Salamu alaikum malam. Laifuffuka da na yi a baya, idan na saurari wa'azi sai in rinka ji kamar ban nemi gafaransu ba ko kuma ba a yafe mun su ba. To wa'azin yakan shiga jikina ne sai ya sa ni ga yin da'a ga Allah maɗaukakin sarki. To amma laifuffukan sai in rinka tunanin cewa kamar ban ma nemi gafaransu ba ko kuma ba a yafe mun su ɗin ba. To malam, ko akwai wata addu'a ko da za mu samu daga Alƙur'ani, tunda muna magana kan addu'o'i daga Alƙur'ani ne, wanda zan yawaita yi domin samun yafiya na su waɗancan laifuffukan?
Masha Allah. Kamar da muka sha faɗa a koda yaushe, addu'o'i na Alƙur'ani da kuma tabbatattar sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ne addu'o'in da ba addu'o'in da suka fi su. Haka duk buƙatar da kake nema suna na cikin wannan addu'o'in Alƙur'ani da kuma sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To don haka wannan tambaya taka, idan muka koma har wa yau a cikin addu'a ta ɗaya daga cikin manyan-manyan ayoyi na Alƙur'ani wanda ake neman tsari da su, waton Amana Rasul, wadda Allah maɗaukakin sarki ya saukar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam domin yaba mashi da kuma yaba ma al'ummar shi. Allah maɗaukakin sarki ke cewa: amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Don haka wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir, wannan yana cikin yabon da Allah ya wa wannan al'umma cewa duk suka yi aiki na alkhairi, suka aiki na ƙwarai, za su ce: ya Ubangiji, gufranaka, ina neman gafararka ya Allah, sami'na, mun ji abin da duk umarnin da ka aiko mana Allah, mun ji, wa ata'na, mun yi da'a ya Allah, kuma makoma gare ka take gobe ya Allah. Don haka wannan addu'a tana cikin addu'o'i masu ƙarfi, masu kyau da ya kamata duk kai aiki na alkhairi ya zama ka roƙi Allah, ka nuna komawa ga Allah da biyayya ga Allah, ka ce gufranaka wa qalu sami'na, wato ɗabi'a ta mu'minnai, wa qalu sami'na, ya Allah, su ce suna ce ya Allah mun ji, wa ata'na, mun yi biyayya gare ka ya Allah, gufranaka, muna neman gafararka ya Allah, wa ilaikal masir, ya Allah makoma gare ka take. To wannan aka ce lokacin da wannan aya ta sauka, Sayyidina Jibril da kanshi yake ce mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yabo gare ka, ya yabo ga al'ummarka, don haka ka roƙi duk abin da kake so a karɓa maka. Jibril ke gaya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan. Don haka kenan mu ya kamata mu yi koyi ga Annabi da kuma umarnin da Jibril ya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am, sami'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Na'am, jazakumullahu khair. Masha Allah, masha Allah.